Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani taƙaitaccen jawabi daga bakin babban malamin addinin nan na garin Kaduna, Sheikh Sambo Rigachikun, inda ya ba da labari na rashin kyautawar da wani bawan Allah ya yi masa bayan ya yi masa halacci. Wannan ba kowa ba ne, wani direban babban malami ne, a cewar Sheikh Sambo Rigachikun ɗin. Inda direban ya zo ya same shi ya masa bayani akan halin da yake ciki, inda direban ya ce wa malam, wallahi ina cikin wani yanayi, idan mun fita da malam mun dawo daga wa'azi da ayyuka da malam bai taimakonsa, wani lokacin ma har sai a wayi gari a gidana babu abin da za a ci. Bayan ya gama karanto wa Sheikh Sambo Rigachikun matsatsalinsa, sai Sheikh Sambo Rigachikun ya siya masa mota ya bashi akan ya haɗa masa kuɗinsa, akan duk ran da ba su fita da malam da'awa ba to ya ɗau wannan motar ya fita haya. Wane tudu wane gangare, a wannan maganar da nake muku har yanzu wannan direban bai taɓa wayar malam da ko sisinsa ba, bayan kuma iya kuɗin motar ya ce ya haɗa masa, ba wai ya ɗora masa wani abu a kai ba. Amma babu sisin da ya kawo malam har kawo yanzu. Kun ji wani rashin halacci kenan. Shi sa so da yawa masu kuɗinmu ba sa so su taimaka wasu saboda irin wannan rashin halaccin. Ku dai saurari jawabin malam daki-daki, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigo a wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Akwai wani babban malami cikin manya-manyan malamanmu na ƙungiyar nan, ya rasu ya koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta masa. Sai wani yaro, direban shi, direban babban malamin, sai ya kawo mun kuka cewa shi in sun dawo daga wa'azi da ayyuka da malamin bai taimakon shi, wani lokaci ma sai a wayi gari abin da zai ci a gidan shi babu. Ni ya samu ba wani ba, shi direban. Sai na sai mota sabuwa. In na ce sabuwa ba ina nufin sabuwa haka ba, Belgium wadda ake shigowa da ita, ni na saya da kuɗi na, na danƙa ta hannun shi, na ce a gaya mai abin da na sai motar kaza. Na ce na baka izini ka je ka ci gaba da aiki da ita, in ran da ba za ku fita da shi malam ba, to in ka dawo ka ɗauka ka je ka riƙa haya, ka haɗa mun kuɗin da na sai motar ba tare da ka ɗora mun ko kwabo ba. Na bashi motar. Wallahi billahi zuwa yau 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 da nike maganar bai taɓa kawo ko kwabo ba. Kuma maganar nan da nike yanzu ta fi shekara 5. A haɗu a gaisa, ni ban maganin shi, in ma na faɗi sunan shi za ka san shi. Ai an yi haza firaku bai yi wa bai na kabe. To shi yasa Allah ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un. Idan mutum ya ɗauki motar shi ya baka amana, don Allah, don girman Allah, kakkai son zuciya, kai son kai, yi ƙoƙari ka tsara amanan nan, kai ma Allah zai baka naka. Amma in ka kasa tsarewa, to kai ma sai ka samu jarabawa. Ka san shi. Ai an yi haza firaku bai yi wa bai na kabe. To shi yasa Allah ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un. Idan mutum ya ɗauki motar shi ya baka amana, don Allah, don girman Allah, kakkai son zuciya, kai son kai, yi ƙoƙari ka tsara amanan nan, kai ma Allah zai baka naka. Amma in ka kasa tsarewa, to kai ma sai ka samu jarabawa.
To kun ji jawabin Sheikh Sambo Rigachikun. Tabbas a duniyar nan wasu samsam ba su ɗauki cin amana a bakin komai ba. Allah ka datar da mu. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karin ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauran mu da kuka yi.